Barka da zuwa Computer Science na Hausa. Kamar yadda kuka sani, duka za mu ɗauko kwasa-kwasan da muke koya na Computer Science, za mu juye muku shi a cikin wannan channel ɗin daga farko har ƙarshe. So yanzu muna first semester 100 level, a cikin darussukan da za mu yi akwai wannan Maths 105. So za mu ɗauko darussukan, za mu dinga kammala su kowane maybe bayan satuttuka ko wata haka, sai mu gani at the end za mu iya fita da first class. So idan dai har kana so ka san wannan journey ɗin, ka san yaya abin zai kasance, kuma kai ma ƙila maybe ajin mu ɗaya ko kuma makarantar mu ɗaya. So a ƙasan wannan bidiyon na ajiye muku Telegram group wanda duk za mu harhaɗu mu interacting da juna a matsayin mu na student, mu ga yadda za mu ɓaro ko mu ce mu fito da first class. So a bidiyon mu na baya na yi bayanin yadda suke mana maki idan aka zo aka yi jarabawa da assignment da waye, yadda suke mana maki. So sai muka ɗauki kuma ɗaya daga cikin darussuka, courses guda takwas da muke da shi, shine wato Maths 105. Yanzu za mu fara da shi, za mu kammala shi har ƙarshe, sai mu ɗauki wani course ɗin shi ma mu kammala shi har ƙarshe. Haka za mu dinga yi kafin ka ce za mu kammala gaba ɗaya courses ɗin kafin exam insha Allahu. So mun riga mun yi darussuka a baya, kun ga yadda aka yi muku bayani akan types of function, kun ga menene function, kun ga meye domain, codomain da sauransu. Wannan kuma shine ake kira da forms of function, ci gaban wancan darasin ne. So tunda mun tsaya a types of function, zan ɗan yi reverse kaɗan, daga nan sai in ɗaura daga inda aka tsaya. So yau darasinmu na yau zai magana akan forms of function. So kafin mu je forms of function, bari in taɓa kaɗan a cikin types of function. Mun san a cikin types of function muna da abin da ake kiran shi da BOISE. Na ce BOISE, ina nufin bijective, odd, injective, surjective da kuma even. So a cikinsa akwai kuma wani ɗaya types of function wanda ake kiran shi da inverse function. So inverse function ko da yaushe ka kalle shi a matsayin kamar wato kishiya, ko mu ce reverse na abin da ka na asalin original. Mun san a kowane abu, a kowane kamfani na waya, majority akan yi copy ɗin wayoyinsu saboda an san yadda suke haɗawa. So amma idan ka kalli cikin asali, ba exactly injin su ba ne, ba kuma wani abu nasu ba ne, kawai kwafa aka yi. So shi inverse abin da yake nufi a nan, wato types of function, inverse function, shi yana nufin kamar irin kishiya na ne, wanda ta kishiya na za a gani, ni kuma ta ni za a ga kishiya na. Shine abin da inverse function yake nufi. So yanzu idan ina da wannan function ɗin, wani kada ya ce za a ce f times x ne, a wannan ba algebraic ba ne, wannan shi ake kira da f of x, ba algebraic ba ne, ba kuma open bracket ba ne, haka ake kiran function. Madadin in saka y ne, shine sai na saka wannan f of x ɗin. So idan na sa f of x ko kuma na sa y duk ɗaya ne. So don haka zan dinga amfani da f of x saboda in dinga faɗan maka muna aiki da function. Sai mu ce to function is equals to x plus a. So wannan shine original function ɗinmu. So yanzu ya inverse of wannan function ɗin zai kasance? So wannan shine yadda ake rubuta inverse of wannan function ɗin, ce f of x negative power negative 1, then is equals to wannan function ɗin, to reverse ɗin shi. In muka yi reverse ɗin shi, don haka zai zama x minus a, zai zama x minus a. So wannan shine inverse of wannan function ɗin. Ga original function, ga inverse ɗin shi. So kamar yadda na faɗan muku, abin da inverse ya ba mu da shi kuma za mu ga asalin abin da aka shigar a inverse, da aka shigar a original function. Idan yanzu original function ya ba mu 3 misali, ko ya ba mu 5, so idan muka ɗauki 5 ɗin muka saka a inverse, so zai ba mu 3 ɗin da aka sa a nan. Idan muka sa 4 a nan, sai ya ba mu 10, so in muka saka 10 ɗin a cikin nan, zai maida mana da 4 ɗinmu. So wannan shine inverse. Ko da yaushe zai dinga ta inverse za ka ga original function, ta original function kuma za ka ga inverse. So bara mu ga abin da zai faru. So a nan gurin bara in yi muku example, misali in ɗauki mu ce bara mu ce function ɗinmu is wannan constant ɗin da na saka a, bara in canza shi ya zama misali 3. So yanzu function ɗinmu ya ce is equal to x plus 3, inverse ɗin shi kuma x minus 3. So yanzu bara in saka 4 mu gani ya zai kasance. Idan na saka 4, function of 4, so duk inda yanzu na ga x ɗina, inda na saka 4 ɗin nan, na sa shi a matsayin x, so zan je na replacing ɗin shi da 4. Sai in je na replacing ɗin shi, in ce 4 plus 3. So yanzu kun ga inda na saka x ɗin nan na canza, na saka 4 ɗina. So 4 a matsayin x plus 3. So idan muka haɗa, definitely zai ba mu 7 ne. So yanzu mun gani ya ba mu 7. So yanzu bara mu ɗauki wannan ansan 7 ɗin mu saka shi a cikin inverse function, sai mu gani zai dawo mana da 4 ɗinmu. So sai mu ce yanzu inverse of this function f to negative 1, sai mu ɗauki 7 ɗin nan mu saka, sai mu ce 7 is equals to, yanzu sai mu ɗauki wannan inverse function ɗin shi, ga equation ɗin shi x minus 3 ne, sai mu ce to yanzu x ɗinmu tana matsayin 7 ɗin mu sa 7 minus 3. So 7 minus 3 me zai bamu? Zai ba mu 4 ne. So kun gani, wannan shi ake kira da inverse function. A nan na saka 4 ya bani 7, da na ɗauki 7 ɗin na saka a kishiyan wannan function ɗin, sai dawo min da abin da aka saka a cikin wato asalin function ɗin. So wannan shine ɗaya daga cikin types of function wanda ake kiran shi da inverse function. So yanzu mun ga menene inverse function, bara mu tsunduma cikin bayani akan forms of function. Menene forms? In aka ce forms a mathematics, yana magana akan salo ne ko arrangement na wasu abubuwa. So idan yanzu ka ga mutane masu kaya, za ka ce wannan ya saka yadi, wannan ya yi style ɗin shadda, wannan ya yi style ɗin atamfa, ga dai su nan. Kana ganin kayan nan za ka ce wannan kayan Yarbawa ne, wannan kayan Hausawa ne, wannan kayan Inyamurai ne. Me yasa ka iya ganewa? Saboda ka san salo na kowane kaya. Ka san salon kayan Inyamurai, ka san salon kayan Yarbawa, ka san salon kayan Hausawa. So haka shi ma forms of function abin da yake so ya faɗa ya koya maka kenan. Yana so ya koya maka yanda za ka dinga gane wa'innan function ɗin da ka gan su. Da ka ga function za ka ce, a wannan function ɗin Inyamurai ne. Da ka ga function za ka ce, a wannan function ɗin Hausawa ne, ko wannan function ɗin Yarbawa ne. So amma a nan ba wai Hausawa ko Yarbawa za mu gani ba, za mu ga menene? Za mu ga su polynomial, logarithm, trigonometry, exponential, periodic. So da ka ga wa'innan function ɗin za ka ce okay, a wannan periodic function. Abin da forms of function zai koya maka kenan, ya za ka dinga gane wa'innan function ɗin da ka gan su. So idan muka ɗauki polynomial function, bara mu yanzu mu ga yadda polynomial function yake, so that da ka gan shi a paper exam ɗinka za ka ce a wannan polynomial function, in ka ga graph ɗin shi ko ga equation ɗin shi. So polynomial abin da yake nufi, poly yana nufin yawa, nomial kuma kamar terms, so yawan terms. So terms ɗin mu shine zai kasance kamar irin a ce x power 4 plus in ce b x power 2 plus x plus 4 misali. So wannan in ka ga equation irin wannan, shi ake kira da polynomial function. So yanzu idan na ga an yi haka, f of x is equals to wannan equation ɗin. So da na ga wannan aka ce min wani irin function ne wannan, zan ce polynomial function, saboda na ga wa'innan terms ɗin suna da yawa. Mun ga ax power 4 plus bx power 2 da sauransu da sauransu. So da na ga wannan zan ce wannan menene? Polynomial function. So idan kuma ka gan shi a graph, ya yake fitowa? So idan wannan ne graph ɗinmu, usually za ka dinga ganin a polynomial function, za ka gansu a irin haka, ko kuma ka gansu sun zo maka a haka. So ba lallai zane na yayi kyau ba, amma dai na ɗan mana misalin graph. So yawanci irin wannan graph ɗin da za ka ga abu yayi curve sosai irin haka, wannan shine kusan yake zuwa a polynomial function. So yanzu mun ga menene polynomial function, bara mu ga function na gaba, shi kuma shine logarithmic function. So logarithmic function, kamar yadda ka san logarithm yana da dokoki, so haka shi ma wannan logarithmic function ɗin dokokin duk iri ɗaya ne. Amma abin da kawai ake so ka koya a forms of function shine ya wa'innan function ɗin suke. Bara mu ga yadda logarithmic function yake. Kamar yadda nan kuke gani, graph ɗinmu ne. So usually za ka dinga ganin logarithmic function yana zuwa a haka, ko gan shi a haka, irin haka. So kusan in ka ga ɗabi'a na graph ya yi irin wannan abin, so ka rubuta ka aje, logarithmic function kusan shi ne yake irin wannan fitar da kalan wannan zanen a cikin graph, logarithmic function kenan. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, idan har ka san dokoki na logarithm tun na secondary school, wannan wanda zaka ji an ce log b, misali log ab kamar haka, sai a ce maka is equals to log b to the a plus log b b misali. Bara mu bar shi, ko kuma bara in sa mai x kawai, nan ma ya zama x. So Duk wa'innan dokokin suna nan su ma a logarithmic function. Duka dai still dai duk su ne. So abin da kawai ake so ka gane a forms of function, da kaga irin wannan za ka iya cewa yes, wannan logarithmic function. So ina fatan yanzu mun fahimci me logarithmic function da kuma yanda yake nuna a graph. Idan ka duba cikin material ɗin, duk sun nuna hotunan yanda wa'innan graph graph ɗin, graph graph na wa'innan function ɗin suke fitowa da kuma suke nunawa. To yana da kyau ka haddace yanda ka sassani, ko baka haddace ba ka dai sani, da kaga graph yayi haka ka san wani irin function ne wannan, da kaga yayi kaza ka san wani kalan function. So sai shi kuma trigonometric function. So kamar ne da kuka sani dai, trigonometric forms and function wani forms ne, ko in ce wani salo ne na function wanda za ku ga yana a graph, za ku ga shi usually haka yake. Kamar dai yadda kuka san su sin x, su cos. So da kaga wannan, da kaga irin su sin x, cos x, kana gani wannan aka ce menene wannan? Ai trigonometric function. So duk wannan abin da nake nuna muku kawai da ka kalla za ka dinga fahimta, okay, wannan function iri kaza ne, wannan function iri kaza ne. So in muka ga irin wannan mun san menene trigonometric function. So yana da muhimmanci dan wannan mathematics ɗin naka na secondary school zai taimaka maka sosai wurin in aka zo irin forms and function ɗin nan, wurin fahimtar abubuwa da sauransu. So irin wannan function ɗin kaga yayi haka shine sin x, wanda kuma kaga yayi haka shi kuma ya zo ta baibai, shi kuma wannan shine cos x, akwai na tan da sauransu. So wannan kenan akan trigonometric function. Sai exponential function. Exponential function shine kamar irin function wanda za a ce f of x is equals to ax power 2 misali plus bx plus c misali. Wannan ka gani wani zai ce quadratic equation ne, yes, amma still kuma is what? Is a what? Is a exponential function. Ko kuma za ma mu iya mu cire waɗannan constant ɗin mu bar shi a haka, is a exponential function. So a graph da kaga function ya fara maka haka, ya fara wani irin tashi a hankali, ya tafi ya tafi, amma kaga yana wani irin tashi. So da kaga wannan ka san wani irin function ne, ka san exponential function ne. So yanzu mun ga me ga equation na exponential function, ga kuma yanda yake nuna yake tashi a graph. Haka zalika kuma periodic function. Wannan periodic function ɗin kusan iri ɗaya ne da trigonometric function. Za ga yana fitar da sinusoidal, wato yana yin haka ne a jikin, in ka yi fitar da shi a graph za ka ga yana yin haka ne. So da ka ga function yana yin irin wannan, ka san wani irin function ne, ka san periodic function ne, wato function mai maimaituwa. So zai dinga tafiya kamar na maciji. So wa'innan su ne forms of function da muke da su. Akwai wasu forms of function ɗin da ban kawo ba. Akwai irin su linear function wanda idan ka zana su a graph dole ya tafi maka a tsaye. Da ka ga ya tafi a tsaye zaka ce wannan ai linear function ne. So wa'innan kenan kaɗan wasu daga cikin forms of function da muke da su. Akwai wasu forms of function ɗin kala-kala suna nan. So kai ƙoƙari kai joining ɗin wannan tafiyan namu, mu interacting a matsayin mu na ɗalibai. Akwai Telegram group da na buɗe mana, yana nan a ƙasan comment below, a ƙasan a wannan description na wannan bidiyon. So idan ka buɗe ka je can ƙasa za ka ga Movie by Telegram, dan sai kai joining. Duka material ɗin da nake amfani da shi, ko in ce muke amfani da shi, da roadmap ɗin da muke bi, duka za mu saka muku a cikin wannan group ɗin, so that duk topic ɗin da aka yi, da an gama wannan ka san wanne ne zai zo next, da an gama wannan ka san wanne ne zai zo next. So mu haɗu a wannan abin nan ɗin sai mu tattauna. In kai ma kana so ka share naka idea ɗin, kana so ka ba da naka ilimin, ka ƙware a wani topic ɗin, so feel free to come and join us.